Wani mutum da ya zauna a Amurka har ya kai profesa a ilimin medicine. To sai aka ɗauke shi aiki a ƙasar Saudiya, yana aiki a wani babban asibiti. To yana Riyadh, da ya ji na shigo ina Maka, sai ce min dan Allah kwana nawa zan yi? Na gaya masa, ya ce don Allah in jira shi zai kawo wata babbar kyauta. Ya ce to ne ta jira ne ta sarrafa, to riyalai ne, daloli ne, menene, ana fara lissafin abin da zan yi da su. Ashe ya zauna a Turai ya koyo al'adarsu. Ne ta jiransa, gani nan ina hanya, gani nan ina hanya, na hawo jirgi, na sauka a kaza, duk fa a kamun wannan kyautar ne. Shikenan da ya zo muka gaisa, ni da ina jira na gan shi da yan jaka, ina jira fito min da kyautata. Mun sai ya fito min da shi biro, ya ɗauko wani katon sinki ya miƙa min. Shikenan ina buɗa sai daga biro a tsakiya. Ka san bature ya maka wannan kyautar ta biro, ko ya maka kyautar agogo, ko ya maka kyautar fulawa, to fa an kai ƙarshe kenan. Na dinga godiya, amma zuciyata tana daka. Duk wannan wahalar da kai da hawowa jirgi da isowa da tsaye da ni da kai da tsayawa da na ta yi da ɗawafin da na ta duka zo ka kawo min bairo. Amma ashe sai nake tambaya wani, sai ce kai ai malam girmamawa ce. Sai na fahimci aka akwai Red Cross sun taba zuwa Kano, suka yi aiki tare da 'yan Hizba, suka koya ma 'yan Hizba yadda ake aikin agajin gaggawa. To sai shugabannin da Turawan suka ce za su zo ofis ɗina mu gaisa. Su ma da suka zo, shi ma akwai wani 'yar akwatu, shi baturan sai ya miƙo min, ya miƙo min, muka gaisa, aka sara, aka yi ta hotuna. Yana fita sai na buɗe, sai na ga bairo a tsakiya. To sai na fahimci wannan irin tasu al'ada kenan, wannan girmamawa ce haka baka bairo, da aka kakka damu, an kawo maka bairo a karamar. Da kun ga ashe a shi raihana a kanta muke magana dama, tana da kamshi a hanci, tana ƙayatar da ido, amma an ka ci fa guba ce ma, aƙalla dai ɗaci, kuma bata zama guba da za ta cutar da kai ba. To haka munafiki yake a fili, gashi nan mai ban sha'awa, amma kuma zuciyar ba imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da wannan, a fili gashi yana karatun Qur'ani amma baya aiki da Qur'ani, da aka sai kashe masa zuciya, da aka sai zamo a ciki guba, a waje kuma ya ƙayatar.